Isra'ila a Labanan ya kashe mutane duk da yarjejeniyar tsagaita wutar Amurka da Iran. Uganda ta roƙi ƙasashe da suka ƙaƙaba 'yan ƙasar ta takunkuman tafiye-tafiye da saboda Ebola su janye. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta Italiya ta ɗauki Ruben Amorim a matsayin sabon mai horar da 'yan wasanta. Labanan ta ce harin dakarun Isra'ila a ƙasar ya kashe mutane huɗu a yau Talata tare da raunata wasu, duk da yarjejeniyar dakatar da yaƙi da aka cimma tsakanin Amurka da Iran a kwanan nan. Kamfanin dillancin labaran Labanan NNA ya ce Isra'ila ta kai hari ne da jirage marasa matuƙa kan wasu ababen hawa biyu a biranen Maifadun da Shukin da ke yankin Nabatiya. To sai dai a martanin da ta mayar, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hari ne kan wasu ababen hawa da bata aminta da su ba a kudancin Labanan. Haka zalika ta daƙile wasu makaman roka da aka yi mata hari da su ta sama daga kudancin Labanan ɗin. To sai da har zuwa wannan lokaci babu wani ƙarin bayani da ƙungiyar Hezbollah ta fitar kan wannan lamari don jin ko tana da masaniya a kai. Ƙungiyar ta'addanci ta IS ta yi iƙirarin cewa ita ce ta kai harin birnin Raqqa na ƙasar Siriya ranar Litinin wanda ya halaka mutum guda. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce wanda harin ya kashe jami'in tsaronta ne. Sanarwar ma'aikatar ta ce jami'an tsaron ƙasar sun fafata da 'yan ta'addan kafin samun nasarar kora su a yayin farmakin da suka kai birnin Raqqa. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya nuna kyakkyawan fatan cewa za a samu kwakwaran haɗin kai nan gaba tsakanin Tarayyar Turai da shugaban Amurka Donald Trump wajen ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Mr. Merz na faɗin hakan ne a daura da taron ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki ta duniya G7 wanda ke gudana yanzu haka a birnin Evian na ƙasar Faransa. Ya ƙara da cewa babban abin da ya bashi ƙwarin gwiwar dakatar da yaƙin Rasha da Ukraine shine yadda shugaba Donald Trump ya aike wa Rasha da saƙon cewa tilas ne a dakatar da wannan yaƙi da aka shafe fiye da shekaru 4 ana gwabza shi. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Cibiyar daƙile yaɗuwar cututtuka ta Afirka CDC ta yi gargaɗin cewa ɓarkewar annobar cutar Ebola da aka fuskanta yanzu haka a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ka iya kaiwa mataki mafi muni da ba a taɓa gani ba a tarihi, matuƙar aka gaza shawo kanta cikin hanzari. Babban daraktan cibiyar Jean Kaseya ne ya wannan gargaɗi a Burundi yayin taron masu ruwa da tsaki na Afirka kan yaƙi da wannan shi'umar cuta nau'in Bundibugyo, wadda har yanzu aka gaza gano rigakafin da zai zama makaranta. Alƙalman hukumomin Congo sun nuna cewa ya zuwa yanzu mutane fiye da 800 ne suka kamu da cutar yayin da 196 suka mutu. Kwa shekarar 2014 zuwa 2016 da aka samu barkewar wannan annoba ta Ebola, sai da talaƙuma rayukan mutane fiye da 11,000 a ƙasashen Gini da Liberia da Saliyo, yayin da a 2018 kuma ɓarnar da ta yi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba ta yi tsanani ba. Ita kuwa Uganda ta roƙi ƙasashen duniya da suka ƙaƙaba 'yan ƙasar ta takunkuman tafiye-tafiye da su janye sakamakon yadda ta shawo kan ɓarkewar annobar cutar Ebola mai saurin kisa. Mataimakiyar shugaban ƙasar Jessica Rose Epel Alupo ce ta yi wannan kira yayin taron masu ruwa da tsaki da kuma ba da agaji don yaƙi da wannan annoba. Tana mai cewar babu wani ɗan Uganda da ya yaɗa wannan cuta zuwa wata ƙasar har yanzu. Wannan dalili ya sa Jessica Alupo ke kira ga ƙasashen da suka hana 'yan Uganda shiga ƙasashensu da su janye wannan mataki, domin kuwa sun toshe duk wata kafa ta fantsamar Ebola a ƙasar. A fagen wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya ta sanar da ɗaukar Ruben Amorim a matsayin sabon mai horar da 'yan wasanta bayan da ya sanya hannu kan yarjejeniyar aiki ta tsawon shekaru 2. Ruben Amorim zai karɓi albashin euro miliyan 3.5 a kowace shekara, kwatankwacin dala Amurka miliyan 4.600, domin ƙoƙarin farfaɗo da karsashin Milan, wadda ta taɓa lashe gasar cin kofin zakarun ƙungiyoyin nahiyar Turai Champions League har sau bakwai a tarihi. A watan Janairun da ya gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke Ingila ta kori Amorim daga aiki na horar da 'yan wasanta sakamakon gaza ta buga abin kirki tun bayan da ya je ƙungiyar, duk da ƙoƙarin da yi yayin lashe gasar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon gabanin komawa United. A gasar cin kofin duniya kuma nan gaba a daren yau ne za a yi fafatawa mai matuƙar zafi tsakanin Faransa da Senegal. Ƙarshen labaran duniya kenan.
To an gaishe da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labarin duniyar.
DW harkokin yau.
To harkokin namu za ku ji irin matakan da gwamnati ta ɗauka a jihar Katsina, Najeriya a matsayin sabbin matakan tsaro na daƙile ayyukan 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka. Muna kuma tafi da rahoto kan yadda shugabannin ƙasashe masu arzikin masana'antu na G7 ke ci gaba da yin taro a Faransa da burin ƙara matsin lamba ga Moscow don dakatar da yaƙi da Ukraine. Muna ma tafe da wasu shirye-shirye, amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin daga jigon shirin. A wani abin da ke iya ƙara ta'azzara talauci a tarayyar Najeriya, hukumar lamunin IMF ta nemi gwamnatin ƙasar da ta ƙaddamar da haraji kan man fetur da harkokin sadarwa. IMF ɗin ta ce Najeriya na iya samun kuɗaɗe masu yawa daga sabon harajin. Tuna dai ƙwararru a ƙasa suka fara jan kunne kan yiwuwar ta'azzara talauci sakamakon sabon harajin da ya zama al'ada a ƙasashe da yawa. Wakilinmu daga Abuja, Ubale Musa, ya aiko mana da rahoto.
A bara kaɗai dai Najeriya ta sha man da ya kai lita miliyan 1,000 har 19, ko bayan samun naira triliyan sama da 7 da ke zaman cinikin data da ma kuɗin bugan waya. Ga Abuja da ke ta karkata ga harajin a ƙoƙari na inganta rayuwa. To sai dai kuma tun ba a kai ko ina ba dai buƙatar IMF ɗin ta fara fuskantar turjiya cikin gidan tarayyar Najeriya, inda masu ƙodagon ƙasa suke faɗin a kai ga kasuwa. Dr. Abaya Nuhu dai na zama sakataren na ƙungiyar manyan ma'aikatan tarayyar Najeriya ta TUC.
Babu yadda za a yi ƙungiyar ƙwadago mu amince da a sake gallabawa talakawa da ma'aikatan Najeriya wani haraji na man fetur da kuma wayar salula. Wannan duk maganan teburin mai shayi ne. Kuɗin da aka samu a tallafin mai da aka zare, me aka yi da shi? An ce mana za a samu makudan kuɗi, kuma idan an samu wayannan kuɗin za a yi ayyuka na ci gaba ƙasa. Ba ku gani a ƙarba. Illa sai ƙara shiga halin kakanin ƙayi talakawa da ma'aikata ga baki ɗaya suka ƙara tsunduma a ciki. Ana son sai an durƙusa talaka ga baki ɗaya shine za a san cewa ana samun kuɗin shiga a ƙasa, ko kuma idan aka tattara kuɗi talakawa duk suka mace, to waye zai zo amfana da kuɗaɗen da ake tarawa?
Duk da cewa dai har zuwa yanzu Abuja bata kai ga bayyana ra'ayi bisa buƙatar IMF ɗin ba, ko bayan masu ƙodagon da suka ɗauki lokaci suna faɗin ta ya baƙi. Daga dukkanin alamu shawarar IMF ɗin ga shugaba Tinubu da ya kafa tarihi cikin batu na haraji ta ɓata da cikin gida na adawa ta ƙasar. A baya dai Tinubu ya kawo da kai ga ƙaruwa ta adawar wajen kafa sabuwar ta doka ta haraji ga ƙasar. Dokar kuma da ta ƙara tara kuɗaɗe ga masu mulki na ƙasa amma kuma da talauci cikin gidan mabiyansu. Mai gari Bello Kasimu dai na zaman jigo cikin gidan na adawa da kuma ya ce IMF ɗin na shirin ta nuna baka ga kuciyar ta kwashe hatsin talakawa na ƙasar.
Yanzu Tinubu ne wasu za su ba shi shawaran sa haraji, kaga sai dai mu ce inna lillahi, dama abun da yake nema kenan. Yanzu haka suna ƙoƙari ma ya za su yi, tunda sun hana mu wutar lantarki mun koma sola, suna so su sa mana haraji duk mai sola a gidan shebiya. Sun hana mu ruwan sha, kowa ya tona bohol, yanzu suna ƙaƙaba mana haraji cewa duk mai bohol a gidan shi sai ya biya. Sannan kuma man fetur yanzu haka fa mai 1,400 ne ko fiye da haka a wasu wurare, sannan a ce za a ƙara haraji. Kawai su zo su sa bindiga su harbe mu.
Ƙoƙarin ginin ƙasa ko kuma ƙara nisa cikin batun na talauci. Ita kanta hukumar dai ta ce akwai batu na talauci a cikin tarayyar Najeriya. Kafin kuma sabon juyin da ke nuna alamun ruɗu a ƙoƙari na neman mafita. Mahukunta a cikin tarayyar Najeriya dai na tsakanin cikin aljihu da kuɗaɗe na haraji da ƙara aiki na talauci cikin gidan talakawa, ko kuma haƙuri da harajin da kasa sauke nauyi cikin batun yin mulkin. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
Akan wannan batu ne ma na tuntuɓi Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Na kuma fara da tambayar shi, asusun bada lamuni na duniya IMF ya shawarci gwamnatin Najeriya ta ƙara haraji akan man fetur da harkokin sadarwa domin gwamnati ta samu ƙarin kuɗaɗe. A matsayinku na masana tattalin arziki, yaya kuke kallon wannan shawara?
A mu wajenmu na masana wannan fannin muna ga akwai kurakurai na fahimta. Na farko dai, ita hukumar bada lamuni ta duniya dole ne ta karɓi bashin da ta bayar, sannan za ta ci gaba da rayuwa. Abu na biyu shine kuma cewa shi idan aka kakaba wannan harajin zai ƙara ne a ƙasa koko zai ƙara wani takura jama'a ƙasar ne? To wannan ana iya ganin shi kirikiri saboda shi fannin man fetur da fannin sadarwa kusan wasu abubuwa ne da dole kowa a yi su. To idan ka ƙara haraji ta wannan, zai ƙara ɗauke kuɗin da yake hannun jama'a A maida shi a hannun gwamnati. Saboda haka mutane za su ƙara shiga wani ƙangi na fatara da talauci.
To menene fa'idar wannan haraji ga ƙasa?
To fa'ida duk ba inda ƙasar da ta ci gaba saboda kuɗin haraji. Sai dai idan ta tara kuɗin nan ta yi amfani da shi yadda za a ciyar da ƙasar gaba. To kuma an anshi kuɗi da yawa, ana karɓar kuɗin haraji da yawa, saboda in hukumomin da ke karɓar haraji a Najeriya kowa ya ce ya cimma gurin da yake so na harajin da zai karɓa a shekara. Tun ma ana cikin wata na shidda. To saboda haka idan an ƙara haraji, gwamnati za ta ƙara samun kuɗi.
To menene hurumin ita wannan asusun bada lamunin na IMF din a kan bada irin wannan shawara ga ƙasa? Kuma ko akwai wani wajibci akan dole ƙasa ta ɗauki shawarar?
A'a, to ai hurumi ne na bada shawara kawai. To amma abin da yake wa lokaci mai tsawo sun yi ƙoƙari duk ƙasashe masu tasowa da ƙasashen Afirka, yawanci duk wanda za a sa a shugabanci za a sa wanda cewa duk abin da suka ce masa zai ce e ne, saboda yana da wani abin da baya so a sani. A matsayinsu kawai ba da shawara ne, ba dole ba ne ka ɗauka. Sannan abu na biyu kuma sun riga sun ba da bashi, za su iya cewa to ai idan ba ku biya wannan bashi ba wani abu na iya faruwa.
To ana cewa ƙarin harajin zai baiwa gwamnati kamar damar samun ƙarin kuɗaɗen shiga da za ta yi wa al'umma aiki. Menene illa ko kuma aibu na shi wannan harajin?
To ai in an ƙara kuɗin, ai yanzu ma ana karɓar kuɗin. Kin san kasahi na shekaru da ya wuce ba wanda aka yi, saboda gwamnati za ta kashe kuɗi ne ta hanyoyin kasa kuɗi na shekara-shekara. To shekara uku nan duk kasahin kuɗin da aka yi ba a kashe kuɗi na manyan ayyuka ba da ya kai kashi 25%. To kin ga kenan ba a yi aiki da wa'ancan kasahin kuɗin ba. So ko an tara kuɗi, idan ba a yin aiki da su a yadda ya kamata, baya da wani amfani.
To me yasa kuke tunanin ƙasashenmu na Afirka, ciki har da Najeriya, suke dogaro da shawarwari daga irin waɗannan hukumomi na IMF da Bankin Duniya wajen karɓar shawara maimakon shawarwari daga kamar masana tattalin arziki na cikin gida?
Eh to ai kamar yadda na ce maki ne, su kansu wannan hukumomi sun yi katsalanda a cikin yadda ake zaɓen shugabanni a wannan ƙasashe. To saboda haka sun sa hannu an zaɓe ka, to saboda haka ko me kake so dole kai musu, sun zama kamar uwayen gidanka ne, ba masu ba da ba.
Tattaunawar mu kenan da Farfesa Muhammad Muntaka Usman, masanin tattalin arziki daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, kuma ƙarshen jigon kenan. To har yanzu da muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Katsina ta sanar da wasu sabbin matakan tsaro da ta ɗauka, wanda ta ce an ɗauke su ne domin daƙile ayyukan 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka da ke addabar wasu sassan jihar. Wakilinmu daga Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya haɗa mana rahoto a kai.
Ɗaukar sabbin matakan na zuwa ne bayan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da Mejo Janar Rabe da matarsa, wanda ya mutu a hannun 'yan bindigar. Daga bisani kuma aka kuɓutar da matarsa, wanda haka ya sa gwamnatin ke ci gaba da lalubo hanyoyin magance matsalar da ta addabi al'umma. Dr. Salisu Balazango shine kwamishinan watsa labaran jihar Katsina, yi ma DW ƙarin bayani kan sabbin matakan.
Na farko, ta hana sayar da man fetur a jarkoki a faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Na biyu, akwai wasu kuma dokoki waɗanda su kuma guda uku, waɗanda su waɗannan dokoki sun shafi ƙananan hukumomi ne na Musawa da Matazu. Na farko, wurare na shigarwa da ansar kuɗi POS. Na biyu kuma, ta dakatar da wurin caja waya, commercial wurin caja waya. Na uku kuma shine ta dakatar da hawan mashin a ƙananan hukumomin Musawa da Matazu.
To koyaya masana harkokin tsaro ke kallon waɗannan sabbin matakai? Dr. Yahuza Ahmed Getso masanin tsaro ne a Najeriya.
Wannan mataki da jihar Katsina ta ɗauka abin ƙarfafa gwiwa ne da kuma cewar za su yi tasiri ƙwarai ta fuskar tsaro. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Wanne makulli jihar ta sa na kulle ƙaramar hukumar Charanchi da ƙananan hukumomin Kusada da Ingawa da Kankiya da Malumfashi da kuma Ɗan Musa da Kankara da Gwarzo da Shanono da Tsanyawa, waɗanda suke da iyaka kai tsaye da waɗannan ƙananan hukumomi?
Kuma wanne mataki aka ɗauka na daƙile wayoyi da za a rinƙa yi cikin dare wajen gudanar da abubuwa irin waɗannan?
Wasu mazauna yankunan da abin ya shafa sun nuna damuwa kan yadda sabbin matakan za su iya shafar harkokin rayuwarsu da ma tattalin arziki. Sai dai amma wani ciwon shi ke fidda wani, kamar yadda wani ɗan ƙaramar hukumar Matazu ke cewa.
Ita doka idan aka yi ta, musamman ma wannan doka wadda ta shafi babur da POS da man fetur, dole ne al'ummar wannan yanki namu su takura. A wani gefen kuma dokar in an yi ta idan za ta kawo mamu sauƙi a wannan yanki, to muna maraba da ita, domin kullum kwana muke muna tashi babu jin daɗi, ga fargaba, ga tashin hankali da sauransu.
Sai dai ƙungiyoyin fararen hula a nasu ɓangaren na ganin ya kamata dakarun Najeriya su amfani da irin matakan da suka ɗauka wajen kuɓutar da matan Mejo Janar Rabe a sauran sassan arewacin ƙasar. Ganin gwamnatocin baya sun ɗau irin matakan da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka yanzu, amma dai ba a iya cewa an ga tasirinsu ba. Abdulrahman Abdullahi Dutsen ma shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Katsina.
Kowa ya gani lallai abinda al'umma suke tunani ga jami'an tsaron mu cewa za su iya yin abin da ya kamata idan an so a yi hakan wajen ganin cewa an kawo ƙarshen wannan barna ya tabbata, saboda cikin kwanaki 2 da jami'an tsaron musamman sojoji suka tashi tsaye suka matsa ƙaimi, wanda sanadiyar haka aka iya ceto matan marigayi Janaral Rabe.
Duk da ɗaukar waɗannan sabbin matakai, al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanja da ma sauran waɗanda ke hannun 'yan bindiga a jihar Katsina na fatan ganin an kuɓutar musu da 'yan uwansu kamar yadda aka kuɓutar da matar Mejo Janar Rabe. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To idan muka bar tarayyar Najeriya, a daidai lokacin da ƙasar Libya ke nuna kyama ga bakar fata na Afirka, ciki har da 'yan ƙasar Nijar, ƙungiyoyin fararen hula sun fara faɗin ra'ayoyinsu kan halin cin zarafin ɗan adam da ake gani a ƙasar, duk da cewa tarihi ya nuna cewa ƙasar Libya ta gini ne da baƙi da ke shige da fice. To ko wannan al'amarin na daga cikin dalilan ziyarar Firayim Minista Lamine Zeine da tawagarsa ƙasar ta Libya? Daga Agadas, wakiliyarmu Tila Amadu ta haɗa mana cikakken rahoto.
Baƙi 'yan ƙasashen Afirka ta yamma da 'yan cirani na ƙasar Nijar dubunne ne ke tafiya ƙasar Libya, inda wasu su ke yada zango ƙasar, wasu kuma da zumar wucewa Turai. Sai dai tun tsawon lokaci baƙin a ƙasar Libya suka shiga mawuyacin hali, inda suke cin karo da wulakanci kala-kala. Sallau Habibu ɗan ƙasar Nijar ne da ya iso Agadez a tawagar baya da ƙasar Libya ta taso ƙeyar su Agadez.
Ka fara halba bindiga, direbobin mu suka tsaya, ka sabko suka ce babu ƙwayoyi a cikin motocinmu da kayayyaki dai irin wasu suke nema babu, sai suka ƙwace moyoyi, wasu kuma motar su ma ta faɗa rami lokacin da suke halbin su ma da bindiga. Direban yi ke ɓarayi ne kuma ikuna ne, ya je faɗa rami, motar ta ƙone da soban shi a ciki. Wasu kuma duk sun raunata mutanen mu 'yan Nijar, wasu yanzu an kai su gida ma sai da aka sa su likita a nan ga aka kai su gida. 1200 ake belin kowane mutum.
Shi ma wani ɗan ƙasar Nijar da bai so a ɗauki sunansa ba kasancewar yana ƙasar ta Libya bayan an mai da su lokacin da suke dab da shigowa Nijar cewa ya yi.
Kalubale dai ba wanda ba mu gani ba tun daga Sabaha da ya zawa Murzir zawa Gatirin, tsakanin mu da Nijar kilo 30 ya rage mana, ikuna suka kama mu suka miro mu Gatirin suka yi mu. Kalubale ba wanda mu gani ba, mun yi belin kamar har akwai wanda sun yi wata ma ciki, za a ikon Allah ne kadar to haka sai haƙuri. Wasu sun yi wata 2 ma, har akwai masu wata 3, dan mota ɗaya ma har ƙone ta wani ya rasa rayuwar shi ma a ciki, kaga abin sai a hankali. Kalubale dai ba wanda ba mu gani ba kala kala, kuma har yanzu dai muna cikin Gatirin.
Akan hakan ne ma ƙungiyoyin fararen fula suka yi kira ga hukumomin ƙasar Nijar da ma na ƙasashen Afirka ta yamma da su ɗauki mataki. Musa Bashir, matsayin shi na memba a ƙungiyar kare hakkin ɗan Adam Agadas, cewa ya yi.
A matsayinmu na ƙungiyoyi masu kare hakkin bil'adama, mun ce haka kin bai dace ba. A matsayinsu na 'yan adam kuma ana hulɗa tsakaninmu da su wannan ƙasashe, muna hulɗa mai kyau. Kenan in wani abu ne ma ya taso, ya kamata a samu wakilanmu da suke can da cewa kamar ambasad a kai musu labarin me yake faruwa, su su ɗauki matakin da ya dace. Amma muna samun labarin cewa 'yan ƙasarmu ana musguna musu. Muna so a diba wannan lamarin a samu a gyara, kuma a tunkari hukumominmu a tattauna da su, sai a ga an gyara in wani abu ne. Ya fi da mu zanka jin labarin cewa ana musu musgunawa, ana cin zarafin su kama ba ta hanya ba wadda ta dace.
Daga nashi ɓangare, Ibrahim Mamudu, shugaban ƙungiyar farar fula mai goyon bayan gwamnati cewa da Emsu Sando a garin Arlita, fatan su shine wannan ziyara da gwamnatin ƙasar Nijar ta kai ƙasar Libya Ya sa ta gyara matsalar ta 'yan Nijar.
A zamanin ma Kadafi an taɓa yin irin wannan kame wanda suka ce suna buƙatar 'yan ƙasa waje, kowa ya fita ya bar musu ƙasar su, har ya kai suna kame irin na wulaƙanci na takura ma jama'a. Wani irin mataki ne wancan lokacin aka ɗauka? An ka ce duka mazaunin Libya wanda yake zaune cikin ƙasar Libya ya zo nan ambassade tasu ko kuma hukun da Nigeria a l'extérieur ya ba da takardar aihuwar shi da nationalitan shi. In ya so daga nan consul ita ke da yaunin ɗaukar ta turo nan DST a mako.